Sai ya ƙara gaba inda za shi. To wannan imani da Allah ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Dole musulmi sai ya san su, ya tabbatar da su a rainai kuma ya yarda da su, ya yi furuci da su lokacin da buƙatar furuci da su ta taso, kuma ka jayu zuwa ga abin da suke tabbatarwa. Na farko daga cikin abubuwa guda huɗu waɗanda imani da Allah maɗaukin sarki ya kunsa shine mutum ya yi imani da samuwar Allah mai tsarki da ɗaukaka. Al'imanu bi wujudillahi subhanahu wa ta'ala. Mutum ya tabbatar kuma ya yarda da cewa eh, akwai Allah da gaske, ba majazi ba ne, ba imagination ba ne, akwai Allah da gaske. Abu na farko ke, ka yarda cewa lallai akwai Allah. Abu na farko kenan daga cikin abin da imani da Allah ya kunsa, shine abu na farko cikin abubuwa guda. Abu na biyu, ka tabbatar ka yarda da ayyukan Allah Maɗaukakin sarki, cewa akwai aikace-aikace da Allah ke yi, kuma ayyukan da Allah ke yi babu wani wanda ya isa ya yi su cikin sammai da ƙasai, tun daga kan Jibrilu alaihi salatu wasalam, shugaban mala'iku, har ya zuwa kan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban manzanni, cikamakin annabawa, to balle wasu wanda ba su ba. Kaji abu na biyu cikin abubuwa huɗu wanda imani da Allah ya kumsa. Ka yarda da rububiyya ta Allah, aikace-aikace na Allah, cewa eh, Allah akwai ayyukan da yake yi, kuma ayyukan da yake yi ba mai iya yin su sai shi. Na uku shine yarda da tabbatar da cancantar Allah Maɗaukakin sarki da bauta. Ka yarda a ranka kuma ka tabbatar cewa ba wani wanda ya cancanta a bauta ma sai Allah Maɗaukakin sarki. Don haka duk wanda an ka bauta ma wanda ba Allah ba, to wannan bauta mai yin ta ɓatacce ne, ibadar ita ma ɓata ce, kuma mai yin ta kafiri ne, abin da yake yi kafirci ne. Kuma wanda duk ya mutu akan bauta ma wanda ba Allah ba, ya mutu kafiri, kuma har abada ba zai fita wutar jahannama. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu, ka tabbatar kuma ka yarda da cewa Allah maɗaukin sarki yana da sunaye da sifofi waɗanda suka dace da shi. Mun gane ne? Su ne abubuwa. Ka yarda ka tabbatar da duk wani suna da sifa wadda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar ma kanshi a Qur'ani ko manzon shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya tabbatar mai a ingantattun hadisai. To ka yarda da waɗannan sunayen kuma ka yarda da waɗannan sifofin, ba tare da ya musu mummunan fassara ba, ba tare da juyar da ma'anarsu ba, ba tare da korewa ba, ba tare da cewa yaya abin yake ba, kaifa. Ka yadda da waɗannan. To wannan su ne abubuwa guda huɗu a taƙaice a dunkule waɗanda imani da Allah Maɗaukakin sarki ya kunsa. Na biyu shine imani da mala'ikun Allah Maɗaukakin sarki,